Rayuwa, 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 rayuwa.
Kullum sai an faɗi magana guda ɗaya, amma a ce mutum ba zai ji ba saboda kazanta.
Mama, zo.
Kullum faɗi magana guda ɗaya, kullum faɗi magana guda ɗaya, shikenan kin mai da ni sakare.
Ina ƴar uwarki?
Eh?
Tana ciki? Je ki duba ki same ta, ina zuwa, zan zo in same ku ciki yanzu yanzu.
Jiya ma haka na gaya miki maganar nan, amma ba kya ɗauka, sai ka ce wata mai kan yara. Tago ya ce ke? Kullum aka yi ba daidai ba, wai mutum wai ba za a iya gyara ma ba. Ya za a yi rayuwa ta tafi haka? Eh? An ce ka san mutum ka ci maganin zama da shi. Ko ya ka san halin mutum, yi na yi bari na bari, wallahi ta da ku duk abin da za ka yi ta da kai. Kawai sanadiyya a dinga yawo da mutum a dinga cewa ya fiye faɗa ya fiye abin nan. Amma kullum ni shikenan in je in gama garari na a waje, in gama gantali na, duk abin da zan zo gida na ne nemo ƙurar inda zan zo, amma kullum ba kwanciyar hankali a ciki. Saboda Allah, me yake nan wannan yake nufi? Ni na kasa gane me yake nufi. Ko dai na goye ne yaro na goye wanda yake shan mama. An ka faɗa ɗaya biyu uku ya riga an wuce wurin kuma. Amma kina babba da kishi kenan sai ta magana ta abu guda ɗaya. Ni wannan abin ni fa ni na rasa ma in ma da gangan kike, gaskiya ni na gaya miki ba na son. Kullum abu ɗaya.
Ina so an jima zan je gidan Hajiya.
Ɗauko min hulata. Dawo lafiya kuma. Ɗauko min hulata tana cikin bedroom.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Suna.
Sunana Bilkisu Abdullahi wadda aka fi sani da RK.
To Hajiya Bilki. Faɗa. Faɗan da iyaye suke a gaban 'ya'yansu wani irin illoli yake haifarwa 'ya'yan?
Matsala babba kwai mai zai haifar. Saboda ita yarinya in mace ce sai ta ga cewa ita ma in mijinta ya zo ya nemi ta za ta iya mai, tunda ta riga ta gani a gidansa ana yi, sai ta ga kamar abin arziki ne. Sannan shi ma namiji in namiji ne yaro ya ga babansa ya shigo da masifa ya wa uwarsa faɗa tana mayarwa yana faɗa, shi ma tsaf haka zai iya yi. Kaga shi kenan tarbiyya ta ɓaci. Ba zaman lafiya a cikin gida, koyaushe ana cikin faɗa. Ita yarinya ta riga ta gani ana a gidansu, shi ma ya gani ana a gidansu. Sai su ga kamar abin arziki ne sun koya, su ma suna yi. Su ma su zo su haihu haka 'ya'yansu za su ga suna yi, su ma su koya. Da haka da haka an tafi. Babu tarbiyya, babu girmamawa, babu komai sabida faɗa. Kuma ainihi in namiji ya zo yana yi, tun mace ba ta amsa sai ya kai ta maƙurar da sai ta mayar masa. Kaga matsala ta samu. To haka za a yi ta tasowa kullum a cikin rigima, gida babu zaman lafiya.
To amma shi kanshi irin waɗannan faɗace-faɗacen me kike ganin yana haifar da shi?
Matsalar da yake kawo shi mafi akasari wasu matan su suke jawowa mazajensu suke faɗa. Mutum ya dawo gida, yana dawowa ya tarar da kwanuka an zuzzuba su a waje, an wannan ba a wanke ba, nan ga kayan wanki, can ga waye, mace da ɗaurin ƙirji ba ta yi wanka ba, ba ta yi komai ba. Yana shigowa in ya ganta haka me zai fara? Sai masifa. Ya ringa karo da kwanuka yana jifa da su yana bal da su. Kaga ku ai wannan matsalar mace ita ke fara jawowa. Dan duk namijin da zai dawo gida ya tarar mace ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta gyara gidanta, ta yi abinci mai kyau, wallahi tallahi ba yanda za a yi ya shigo ya nemi mata faɗa, duk masifarsa ko shi ne uban masifaffu ba zai yi ba wallahi. Mata su suke fara jawo wannan matsala.
To sai yaran da ake irin waɗannan abubuwan a gabansu me ya kamata su yi?
Duk inda yaro ya ga irin wannan a gidansu dole shi zai koya. Ya tara an tashi ana masifa da sassafe. Safiya ta yi baki tashi kin ba wa miji abin karyawa ba, kina baccin tsiya. Ya tashi haye wata kilma in shi mai ƙoƙari ne haye wa yara wanka, ya dan dafa musu ruwan shayi sun sha. To ya mutum ba zai yi masifa ba? Ai masifa ko ta zama dole.
Irin wannan abin ya taɓa faruwa da wasu kin gani?
Sosai da dama ma kuwa. Akwai mutane da yawa da zaki gani haka. Miji yana da ƙoƙari ya kawo abincin da za a ci.
Ya sai komai da kika sani, amma in aka zo ba za a yi masa abin da ya dace ba. Shi kuma wani mijin ƙiri-ƙiri matar tana kyautata masa, ba ma shi da kuɗi, za ta fita ta yi abinci, ta yi abin da zai ci, amma in ya zo babu abin da zai saka mata da shi sai zagi. Saboda dama shi wannan ɗan iska ne, ya saba yawo can, sai ya ga matar tasa ba kyautata masa take yi ba.
To wani shawara zaki ba wa ma'auratan da suka tsinci kansu a irin wannan yanayin?
Shawara ɗaya ce, haƙuri dai shi yake yin komai. Idan ka ga matarka kayi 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 ta gyara ta ki ta gyara, abu ɗaya ne za ka yi mata, sai ka yi mata kishiya. Amaryar gyararriya ce, sai su haɗu sai ta gyara ta ita ma. Idan kuma Allah bai baka sa'a ba, sai kuma ka haɗa biyun duk babu, sai a hankali. Shi ne kawai.
To masha Allah Hajiya Bilki, mun gode.
Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Suna?
Ismail Abbas.
So Malam Ismail, wani irin illa kake ganin zai iya haifarwa ga iyayen da suke faɗa a gaban yayansu?
Eh to gaskiya ya rayuwa dai wannan faɗan gaskiya yana iya jawo fitina. Cikakkiyar fitina. Don kuwa 'ya'yan su ma za su ɗau zafi. Kuma in ta kai za su je ga halaka. Don kuwa su ce za su matsa wa uban. Don akwai ni misali a 'yata ta taɓa kai ni ƙara police station. Akan mun yi rigima da uwarta. Da DPO ya je ya kalle ta ya kalle ni sai ya ce wannan mutumin da ke kawo ƙara me ya tsakanin ku? Sai ta ce a ubana ne, ya ce amma rayuwar ki ta ɓaci kwata kwata. Ya ce dan me yasa uban naki shi ya haife ki, kan haife ki shi ya nemi uwar taki, ya aka kika ya aka ke kika zo duniyar? Ni ai ba wai uwar taki na gani ba, amma shi na gani, ya aka yi? Shi ne sai ta abin sai ce to wallahi ki nemi afuwan ubanki, in ba haka ba wannan yadda yake ja wallahi sai ta daga ki ba za ta doka daga wallahi. Shi ne sai aka abin nan aka ce wa ya aka ke haka, shi ne sai ce ai uwar ce sai ta kawo gara. To kaga duk wannan matsala ce wallahi. To shine abin da yake faruwa kenan, kuma gaskiya mushkila ce mai tarin yawa.
To idan na fahimta, faɗan da ake a gaban
Ni faɗa da wasan tsakanina da mahalicci na yanayi ne da ya juya mu, kuma da yanayi ya juya tana iya yin komai. To amma ita sai ta ɗauko hadin bata ma tana ubanta ba ne. To gaskiya kaga wannan illa ce cikakkiya. Don haka faɗa tsakanin ɗa da abin nan tsakanin uwa da ya, a uwa da uba, gaskiya akwai matsala. Dan aka yi matsala hukuncin ga mahalicci ne. Shi ma kuma mahalicci abin da baka saba shi zai ba da dama yau. Shi ne ya gaskiyar rayuwata. Dan me abin da ta yi min da ta ita ma kanta da ta ga kawai yanayi na canja, ta ta tafi Kaduna wajen yata. Sai abin da sai ta ce take abin nan gaya mata shine sai ce ai ke na ji an ce wai babanki ke kai ƙara. A'a ni ba abin da ba, sai ta ce to wannan baban naki ki rabu da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya riƙe kyar Allah ta shi masa riƙe. Kuma wannan in ahuwa wallahi tallahi in dai ba shi ce ya fi wallahi ba ta yi. To shi ne aka yi ta wannan abin nan yanzu kanta tunda ta dawo mai ido bi da ita mata ki, ni kuma na fi son haka wallahi.
To irin wani ya taɓa faruwa ga wani naka wanda ka gani?
Allah bai kawo na ran na gani ba.
To wani irin kira za ka yi wa iyayen da suke yin hakan a gaban yayansu?
A gaskiya wannan iyaye a gaban yayansu gaskiya ni dai bata shafan ba, to amma abin da zake gaya musu gaskiya in za a yi ma faɗan ya kama su koma can gefe su yi, kar yayan su sani. Amma in suka yayan suka sani wanda zai ɗau zafi a yayan, to kuma wanda zai ɗau zafi ba zai ɗau hukunci ba, to ya kuma bai ɗau hukunci ba abin ya ɓaci.
To su kansu yayan wani irin kira za ka yi duba da cewa an su gana yin hakan kau da kai ya kamata su yi ko mataki ya kamata su ɗauka?
Hukunci fa ba abin ɗaukar su ba ne, kau da kai ne kuma da ba da shawara cewa ba kaza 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 abin da kuke gaskiya bai dace ba, in ko ba kwa son zaman mu ne a nan shikenan sai mu gaba. To amma me mu abin da muke so mu gan ku cikin lumana shikenan, in ka ba da wannan shawara in mai ɗauka ne ya ɗauka shikenan sai mu amfani.
To masha Allah Malam Ismail, mun gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Sunana amma alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna?
Sunana Tijjani Abdullahi Asase kamar yadda kuka sani.
To Malam Tijjani, wace matsala kake ganin zai iya haifarwa ga iyayen da suke yin faɗa a gaban yayansu?
Wato babban matsalar da faɗa a gaban ‘ya'ya, a ga yi wa mace faɗa a gaban ‘ya'yanta Ai lalata gidan ma zai yi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ruguza rayuwa ne. So na farko su kansu 'ya'yan za su raina uwar. Sannan zai zamanto ita kanta uwar za ta raina mijin. Saboda wata ran idan ya ce ya zage ta za ta rama, idan ya dake ta wata ran za ta yi ramawa. Sannan na farko 'ya'yan ba za su dinga ganin girman mahaifinsu ba. Sannan su ma kuma za su iya raina babarsu. Saboda akwai faɗan da uban zai iya yin shi don fusata akan daidai ne ya faɗan, amma a gabansu ne bai daidai ba. Ka gani wannan faɗan zaka ga yaron zai ga cewa shi yaron da yake kallon faɗan zai dinga ganin ga gaskiyar abun, wannan abun gaskiya ne aka faɗa, amma ba haka ya dace a yi babarsa ba. Kaga sai ya fara ganin laifin babansa, ka gane sai ya ji abun a ransa babu daɗi. Sannan akwai faɗan da shi kuma uban totally akan rashin gaskiya yake, to shi kuma sai ga da uwar da ƴar ta su haɗu sai su tsane ka a rayuwa. Don haka gaba ɗaya yin hakan ma kawai ba daidai ba ne ba, kawai ba daidai ba ne.
To yaran da ake yin haka a gabansu, idan an yi haka a gabansu, mataki ya kamata su ɗauka ko kuma haƙuri ya kamata su yi?
Wani mataki? Ya ma za yaro ya ɗauki mataki? Ai maganar yaro ya ɗauki mataki akan babansa ai bata taso ba. Maganar yaro ya ɗauki mataki akan babansa ai bata taso ba. Idan dai yaron ɗan kirki ne, tsakanin uban nan da uwan nan ai sai Allah kawai. A rayuwa ta duniya ko da zaka ga abu ubanka yayi abu ba daidai ba, wanda ya haife ka shine rayuwarka, da kai da uwar gaba ɗaya shine rayuwarku gaba ɗaya. Sannan ita kuma uwar da ta haife ka ta riƙe ka a ciki ma wajen watan ka 9, ka gane, har ka dinga kallon wani abu da za ta yi ba daidai ba, wai ba daidai ba. Allah kaka kawo ranar da ɗa zai kalli ubansa a matsayin yayi abu ba daidai ba, ya bar shi a zuciyarsa ya fi ya furta cewar baba ba daidai ba ne kai wannan abu, saboda ban san halakar da zai iya shiga ba. Amma shi daman yaro an cutar da shi ne idan ake wannan abu, amma ɗaukar mataki kuma ba daidai ba ne a gurinsa. Amma shi yaro wannan abun aka yi ba kyauta mai ba, an cutar da shi.
To kai a karan kanka, wani abu kwatankwacin irin wannan ya taɓa faruwa da kai?
Gaskiya ba zan iya ba. Me dalilin da yasa ba zan iya ba? Ina da wani tsari a rayuwa, ba wai ‘ya'yana ba. Ko mutum ne reasonable, mutum mai hankali, zan yi magana da shi, nakan ja shi gefe in je ni. Na fi yin faɗa in zan yi ma hayaniya ko wani abu a gurin abokai ko wanda ka isa da su haka ko wani abu. Amma in aka ce ana magana iyali, ka gane, iyali wannan rayuwarka kenan. Saboda gidanka shine rayuwarka, iyalinka shine rayuwarka. Don haka ba zan taɓa yin faɗa in zagi matata a gaban yayana ko in dake ta a gaban yayana ko in gaya mata magana mara daɗi a gaban yayana ba. Gaskiya ba tarbiyya ta bace ba, ba zan iya wannan abin ba totally. Ni ban ma ba ma da layi da wannan abin.
To wace shawara kake da shi ga iyayen da suke yin haka?
To wace shawara ma zan ba su? Tun mutumin da zai yi faɗa a gaban matarsa, a gaban ɗansa, dan ɗansa ya gani ya ci mutuncin matarsa, ko matar da za ta ci mutunci ha gane mijinta a gaban ɗanta, ai mahaukaciya ce, ai mahaukaci. To wace shawara za ka ba mahaukaci? Ya je ya nemi magani, ha gane, ko kuma ya tafi asibiti, ha gane, ya je yi. Mutum ne fa ya ɗauko shi da kansa fa ya ɗauko wuta fa da fetur fa ya zazzaga a cikin gidansa, ine mai ƙyanta a shana. Sai ka ce kar ka ƙona gidanka. Je ka ƙona. Ai shawara duk mutumin da ka ga halittarsa ce zafin rai da zafin zuciya, wai ka ci mutuncin matarka a gaban yayanka, wallahi kamar ka ebo garwashin wuta ne ka zuba a gidanka. Dan gidanka ba za a taɓa samun tarbiyya ba. Rayuwar gidan kawai kullum a lalace take, a lalace take.
To Malam Tijjani, mun gode ƙwarai.
Rayuwar mu.
Salamu alaikum.
To alaikum salam.
Suna?
To sunana Nura Mado, jarumi kuma mai shiryawa a masana'antar fina-finai ta Kannywood.
To Malam Nura, me kake ganin zai iya haifarwa 'ya'yan da iyaye suke yawan faɗace-faɗace a gabansu?
To gaskiya dai a iyaye da suke faɗace-faɗace ko faɗa a gaban 'ya'yansu ka iya haifar musu da babbar matsala. Duba da ko da yaushe kamata ya a ce idan mutum zai yi sun samu matsala mata da miji, ya kamata a ce ko sun keɓe ko sun Ko su bari ma ko sai yaro ya yi bacci, ko kuma misali ko yaro ya tafi makaranta, to a wannan lokaci sai su zauna su fahimci juna. In ma faɗa ne ya kama magidanci ya wa matarsa, to sai su yi. Amma in aka ce ana yin ko da yaushe wata matsala tana faruwa tsakanin mata da miji, suna faɗa ko suna ainihin samun saɓani a gaban 'ya'ya, ana samun matsala gaskiya. Saboda shi wannan yaro ko yarinya da take kallon uwa da ubanta suna wannan faɗan, kullum tana gani tana gani fa, to a kwana a tashi wata rana za ta yi ƙoƙarin ta dinga ma shiga cikin wannan faɗan nasu, ko kuma ta dinga ganin cewa a kullum to babana fa ko dukan mahaifiyata yake ko faɗa yake mata, to kenan ma ashe haka ma maza suke wa mata. To a haka inda wata ɗabi'a ko wani abu, wani mugun abu da mijin yake yi wa matar, to sai 'yar sai ta ɗauka cewa duk maza ma haka suke. Ko aure ne ma daga baya sai ka ga ta zo tana jin tsoron a to in dai mutum ya yi aure ma ashe ma haka ma miji yake wa mata. To sai ki ga an samu matsala irin wannan.
Shi kanshi wannan faɗace-faɗacen me yake haifar da shi?
Gaskiya ni a nawa tunanin, don aka ce mutane kowa da irin tunaninsa. Ni a nawa tunanin rashin sanin ilimin zamantakewa ne, ko kuma mutum in bai da ilimi, ko kuma za a iya samun mutum yana da ilimi ma amma wani kuma in hankalinsa ya gushe sai ya yi duk abin da ya ga dama a ko ina ne, a inda ya kamata da inda bai kamata ba. To ina ganin wannan abu biyun su ne waɗanda suke haddasa wannan abu. Rashin ilimi ko kuma rashin tausar zuciya. Ma'ana mutum kawai in ransa ya ɓaci yayi abin da ya ga dama inda ya kamata da inda bai kamata ba.
To yaran da ake yin wannan faɗace-faɗacen a gabansu, me ya kamata su yi idan sun ga ana yi?
To abin da ya kamata su yi, shi dai yaro ba hankali ne da shi ba. Amma inda yaro yana da hankali kamata ya a ce ma in iyaye suna irin wannan abin sai ya tashi ya ba su guri. In gida ne sai ya fita ɗan ƙofar gida, in ɗaki ne sai ya koma falo, in falo ne sai ya koma ɗaki. In kuma ya kama zai iya ba su haƙuri, in ya ga alamun za su iya haƙura sai ya shiga ya ba su haƙuri.
To masha Allah. Kana da iyali?
Eh, ina da iyali.
Kai a karan kanka irin wannan abin ya taɓa faruwa da kai?
To gaskiya dai ni duk abin da zan yi ba na yi a gaban yara. Saboda ni abin da nake tunani idan na yi a gaban yara, wannan abin da suke kallo za su iya riƙe wannan abin a ransu har girmansu. To kuma ko da yaushe in sun tashi za su dinga kallo na a matsayin ko dai ni ban yi adalci ba ko kuma ba na kyautata wa mahaifiyarsu. To shi ya sa gaskiya irin wannan ni ba na yi a gaban yara. Kuma in na ga mai yi ma misali ko abokaina wani haka misali, za ka iya zuwa gidan aboki ka tadda irin wannan haka. In na gani ni kaina nakan ba mutum shawara in ce in za ka yi abinka ka bari sai ba yaro sai ka yi. Saboda yaro shi in yana yaro komai duk abin da ya gani yana yaro yana iya riƙewa. In ya riƙe shi kuma zai iya barinsa a ransa, to kuma zai iya koyan wannan abun.
Wani shawara za ka ba wa ma'auratan da suka tsinci kansu a cikin wannan hali na faɗace-faɗace?
To shawarar dai da zan ba ma'auratan da suka tsinci kansu a wannan yanayi bai wuce gaskiya ya kamata duk abin da mutum zai yi ya lura, ya dinga yi da hankali. Idan ranka ya ɓaci, to hankalinka kada ya gushe. Idan rai ya ɓaci kada a zo a yi abun da yara a gaban yara suke gani kuma don su zo su tashi da irin wannan tarbiyyar. So ya kamata iyaye duk lokacin da wani abu ya faru mata da miji su dinga yin su daga su sai su, kar a dinga yi a gaban yara.
To masha Allah Malam Nura, mun gode.
To na gode.
Yawwa.
Ashe ke da muka yi da ke kika ce za ki je ki gaida Hajiya. Na ɗauka zuwa za ki ki gaida ita salin alin, ashe ƙarata kika kai. Kika je kika ce mata wai in ne miki faɗa a gaban yara. Ni tun da na shiga ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta faɗa ni da faɗa fa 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 fa.
To ai kai ɗin ne fi sabilillahi sai in ta gaya maka kullum ina gaya maka. Idan za mu yi abu ka daina min gaban yaran nan, ka daina min gaban yaran nan sai ka rufe idon ka kai marsisi.
Ai ni abin da nake gaya miki, duk sanda tukunya za ta tafasa, ta tafasa a cikinta ba sai ta fito waje ba. Duk abin da ake ciki mu haƙa mu kashe mu binne tare.
Ya fi sauƙi a ce an fito ana kai wa iyaye faɗa. Su iyaye koyaushe in kana kai musu ƙara za su dinga tunanin cewa ko ba a yi sa'a aure ba ko kuma wasu abubuwa. Kin san an ce fahimta gaskiya yanda za su dinga fuskantar ku wataƙila ba a yanda kuke ba. Haka dai babu daɗi. Ba wani abu ba ne. In Allah ya yarda kuma in dai faɗa ne a gaban yara insha Allah zan rage miki. In Allah ya yarda ki kwantar da hankalinki, ba komai zan maka. Haka kuma ni miki alƙawari kuma na cika. Amma ba komai, in Allah ya yarda na riƙe miki. Kin ji?
Ai kai ne wani lokaci sai in ce in za mu yi abu mu dinga yi mu kaɗai, amma gaban yaran nan sai ka rufe idonka ka manta. Shi kuma yaro fa karatu fa yake ɗauka fa, musamman yaran yanzu masu wayo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, an yi wani lokacin na yarda da hangen nesan ki. Ko?
Eh, kai kuma ka iya murje ido kai marsisi, sai idan ka fita ka je ka dawo sai ka gane gaskiya na faɗa, sannan ka dawo kai pretending ka ce ba abin da na faɗa ba ne ko?
Duba da ruwa ki ɗauko min kayan bacci na. Dogon riga ta mai kyau. Da in mutum ya sa'a mata, shi ke nan Allah ya taimake shi.
Ai Allah. Gata.
Yawwa. Yawwa. Da ma ɗan carbin haka.
To. Sannu.
Yawwa. Yawwa.